Abin da ake kira ibada ita ce tauhidi. Ma'ana dan saboda ibada ba ta zantowa karɓaɓɓiya sai in an yi ta akan me? Akan tauhidi. Dan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Dukkan wanda ya aikata aiki na gari, mace ko namiji, alhalin yana mummuni. Kaga in baya mummuni in yayi aikin za a bashi lada? Sai in yana mummuni. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Dole sai da imani, sai da aqida ne sannan ake karɓan aiki. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, Abdullahi ibn Judu'an mutum ne mai karamci, mai kyauta a lokacin jahiliya. Gashi ya mutu bai shiga musulunci ba, shin kyautar yayi da karamci da girmama baki za a bashi lada gobe kiyama? Sai manzo Allah ya ce da ita la, li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai to ba har ya mutu, da haka abin da ya zama a banza, ba ya da lada kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aiki na gari da mutum zai yi alhalin baya da imani, baya da aqida, baya da tauhidi, za a mayar da shi kura a bar daddaitawa. Shi yasa Allah ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Waɗansu fuskokin a ranar tashin kiyama za a gansu kaskantattu, amilatun sun yi aiki a nan gidan duniya, nasiba sun wahala wajen aiki, ciyar da miskini, taimakawa mara lafiya, wane ne wane ne, duk sun yi sun wahala. Amma tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai konuwa, saboda mai aikin sun yi shi ba akan mai ba, ba akan tauhidi ba. Shi yasa dukkan da'awar da ba dora ta akan tauhidi ba ana bata mutane lokacin su. Ya zaka zo ka ce mutane ku yi ta nafila, ku yi ta falala, ku yi ta kaza, baka maganar tauhidi. To akan me nafilar da falalar da wace ce za ta hau, ta hau ina? Wallahi tallahi Allah bayan karɓan aiki sai daga mutumin da yake da imani gyararre. Da haka mai alar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Sannan me summa, kaga bai ce ba wa, sai ce summa, domin wa tana nuna al'ataf mutlaqul jam'i kenan, amma summa tufidu tarahi, al'ataf ma at-tarahi, sai kai wancan sannan ka zo kai wannan. In ba kai ba ma za ka hada su tare ba, sai kai wancan sannan ka yi me, kai wannan. Summa ma'rifatu ma yuslu bihi fardu ainihi ka ahkam salati ila akhirih. To kaga dole sai da aqida. Da haka duk da'awar da babu aqida ciki shirme ce. Duk malamin da zai karantar amma ba ruwan shi da aqida, ba ruwan shi da tauhidi, waɗansu ma suna ganin yin magana akan tauhidi na kawo raba kan musulmi. Je ka hada su kan bid'a magani in zaka iya. Kana ina in bid'a a Kano tun ma kafin Ahlus sunna su zo suka yi ta zage-zage. Yan kadiriya shehun su kabalu yake yi, amma lokacin da Iliyasu ya zo nan ƙasar yana kabalu, sai shi ya ce daga yau an fasa, kuma ya littattafai ya kushe kabalu. Ka ce me? Aka yi ta rikici da shi da Sani kafin ga wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya zagi wannan. Sai lokacin da Ahlus sunna suka zo sai aka ce to a haɗu dan a murƙushe sunna. Wai wai. Sunna za ta murƙusu? Su ba su san ba sunna uwa ce wadda ba ta da wabi. A kowane lokaci tana da 'ya'ya, a kowane karni, a kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazal ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Waɗansu jama'a ba za su kushe ba cikin al'ummata, suna tsaye daren dakam akan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah. Wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su komai ba har al'amarin Allah ya zo ana nan. To da haka haka sunnar Manzon Allah take. Da an mata taron dangi ma an yi taron iska. Da haka wai dan kaga wai yan bid'a sun taru wai suna mitin, wai suna mitin, wai za a rushe sunna. Wallahi ka je gida kai bacci. Allah kuwa kafin su tashi daga wajen za su saba, kuma kafin su zo wajen dama a saba suke, kuma a wurin a saba suke. Dan in sun isa su yan halal ne, lokacin da shehun Tijjaniya ya zauna a haka, na Kadiriya ya zo daga nan gurin, ya kamata muridan na Kadiriya su dawo bayan na Tijjaniya, muridan na Tijjaniya su kowa bayan wancan. Wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun isa gobe muridan Tijjaniya su je su kai ziyara ga waliyin Kadiriya, na Kadiriya kuma ya kai ziyara ga waliyin Tijjaniya. In fa mutum ya yi wannan fa ɗariƙa tashi ta warware, ya yarda daga ɗariƙa sai an masa tajididi. To wannan wai zaka ce wai kansu zai haɗu?
Wanda bai san su ba ne wai in ya ga sun haɗu ma yake jin haushi. Wallahi ka dana ma wani damuwa, ka daina ma wani damuwa wai dan kaga sun haɗu. Kai dai je ka kashe dare kana buɗe Sahih Bukhari ka duba kowane babi. Su suna can suna mitin akan ka, ka buɗe Bukhari babul i'tisami bil kitabi was sunnati, ko kitabul i'tisam bis sunna, ka buɗe can gurin kana ƙara karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su ƙara maka abin nan, kana ƙara samun waɗansu bama bamai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane roken ɗaya ka jefa shi zai tarwatsa, ba wai unguwa ɗaya ba, gari guda zai tarwatsa. Sun taru sai ka jefa hadisi ɗaya duk sai su rikici. Ɗabi'ar gaskiya haka take. Lokacin da Fir'auna ya gayyato 'yan tsibbinsa da 'yan sihirinsa da 'yan dubansa da 'yan wane ne gaba ɗaya, arsala fil madaini gaba ɗaya ya taro su ba. Annabi Musa yana zuwa da ya kalle su shi kaɗai fa sai ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Kalma ɗaya, wailakum, kai tanku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kar ku wa Allah ƙarya, fayushitakum bi azab, sai Allah ya halakar da ku da azabarsa, wa qad khaba man iftara, dukkan wanda yawa Allah ƙarya ya tabe. Faɗin wannan kalmar ke da wuya, me ya faru? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Sai rikici a tsakaninsu, ya za a yi? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa qalu in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum musla. Sai in baka karanta Qur'ani za a mai da kai gidaje. Shi yasa ba sa so su karanta, sai a baka tarbi mai ladane, ka je kana yi 1111, ka je ka karanta juzu amma ka fahimta, wallahi ya fi maka alheri. Kai baka haddace tabaraka ba, kai kuma ka ce masoyin manzon Allah ne. Aisha ta faɗa cikin hadisin Turmuzi, duk dare sai manzon Allah ya karanta Suratul Zumari da suratul Isra'i. Kai ka taɓa karanta ko su ɗaya? Sai an yi magana mu ne ushaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabis. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabis. Wai so yake ya tsira, amma yake kama hanyar da za a bi a tsira. Bai sani ba jirgin ruwa baya tafiya kan fako. Haka ne ko ba kawai ba? Jirgin ruwa baya tafiya kan fako, dole sai ya shiga ruwa.